Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa, idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa, idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa, ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa, a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي النعمة، غافر النقمة، ما غرد طائر بنغمة، وهب صبح بنسمة، وتلألأت على ثغري بسمة، والصلاة والسلام على من زين ببيانه الكلام، وأذهل في فصاحته الأنام، وطرق بوعظه الأيام، سلالة النجب وصفوة العرب، أجل من خطب، صاحب الحسب والنسب، محطم الأصنام والنصب، وعلى آله والأصحاب ما لمع سراب وهمع سحاب وقرئ كتاب، ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Da izinin Allah za karatunmu yau zai tashi akan babul qada'i wal qadar. In aka ce alqada, me ake nufi da shi? In aka ce alqadar, me ake nufi da shi? Alqada a lugha ta Larabci, a yaren Larabci, alqada shine yanke hukunci akan abu. Shi yasa alkali ake kiransa da alqadi. Alqadi saboda idan an kawo kes kotu, in ya tattauna da masu kes ya gama, ya isa zuwa ga natija, ya yanke hukunci, to sai a ce qada fi hadhihi mas'ala, bi ma'ana ya yanke hukunci akan wannan kes din, ya faɗi hukunci. Don haka isdarul hukum ɗin, fitar da hukuncin da yanke hukuncin, wannan shine qada ɗin. An gane? To shi yasa alqada wal qadar. Alqadar shi kuma kamar yadda ake cewa qaddara, bi ma'ana alqadar abin da ake nufi da shi shine abin da Allah ya tsara ma a rayuwarka, ya kaddara ma, ya tsara ma. Daman yana daga cikin ma'anil qadar shine at-taqdir. At-taqdir shine ka tsara abu. Shi yasa daga cikin ma'anar sunan al-khalqu da akwai at-taqdir. At-taqdir shine ake ce masa at-tahyi'a. At-tahyi'a kuma shine tsara abu. An gane? Shi yasa abin da yake zuwa al-khalqu za ka ga ya ƙunshi at-taqdir, thumma, a farko at-taqdir, thumma al-ijad, thumma al-khalq. An gane? Na farko za a tsara, za a yi, sannan al-ijad shine a samar, sannan kuma al-khalq din shine a aiwatar da ita kanta halittar ta fito. Shi yasa kaga a cikin Alkur'ani Allah ya bayyana mana matakan halittar ɗan adam. Na farko zai shiga ruwa ne a cikin mahaifa, sai ya tashi daga ruwa ya koma me? Ya koma ƙashi. Sannan tsoka ta fito ta rufe ƙashin nan, sannan fata ta fito ta rufe tsokar, ko ba haka ba? Sannan idanuwa su fito, baki ya fito, kunne ya fito, sai ka zo duniya haƙori ya fito. Wani jaririn ma in ya fito za ka ga har girarsa bata ƙarasa fitowa ba, sai a duniya gashinsa na gira zai ƙarasa fitowa. Kaga wannan atwarul khalq kenan. To kaga wannan na ƙarshen shine aiwatar da halittar. Na farko kuma da aka yi wancan shine takdir ɗin. Menene takdir ɗin? Tsarawar cewa kai sunanka wane wane, zaka auri wance wance a rana ta kaza, sannan za ku yi shekara 1 ko shekara 2, sannan a rana ta kaza za a samu ciki. An gane? Bayan an samu ciki, cikin nan zai yi wata 9 ko wata 8 ko wata 10 kila. Sannan bayan wannan wata 10, alaikum salam. Bayan wannan wata 10 za a samu haihuwa, kila haihuwar za ta zo lafiya ko kuma za a samu matsala. Ɗa zai fito, idan ya fito lafiya to ɗan nan zai fito, kila mamansa ce za ta shayar da shi, kila kuma za a haɗa masa da wani magani, ko ba haka ba, kila kuma ya fito natural, tabi'i, mamansa ta shayar da shi ya girma. To wannan shi ake ce ma takdir. Wancan tsarin tun daga farko Cewa rana ta kaza za ka auri wance, wance ita ce za ta kasance matarka, tare da ita za ku haifi 'ya'ya kaza, 'ya'ya kazan nan a cikinsu za a samu shugaban ƙasa, za a samu ɗan sanda, za a samu kwamishina, za a samu talaka, za a samu malami, za a samu wannan. To wannan shi ake ce ma takdir. To yayin da wannan abin yake aukuwa, to ƙaddarar ta auku kenan. An gane? To shi yasa wancan qaza shine wanda Allah ya yanke hukunci kaza zai faru. Shi kuma at-taqdir din shine tsara wannan abin da aka yanke hukunci akai. An gane? To shi yasa malamai da yawa suka magana suke bambanta tsakanin al-qada wal qadar. Al-qada shine abin da aka yanke hukunci aka rubuta shi al-lawhil mahfuz a gurin waɗansu malaman, duk da cewa an samu saɓani, amma dai wannan magana ce mai fuska. Ita ce maganar, shine abin da ake ce ma rufi'atul aqlam wa jaffatus suhuf. Bi ma'ana an riga an tsaya da rubutu, an riga an yanke hukunci, an rubuta shi a lauhil mahfuz. An gane? An yanke hukunci kaza da kaza da kaza zai faru. To faruwar abin da aukuwarsa shine alqadar din. Waɗansu kuma suna cewa a'a, alqadar din shine yasbiqul qada, shine ake fara rubutawa a lauhil mahfuz, ake tsarawa komai da komai zai faru. Alqada din kuma shine yanke hukuncin faruwar abin yayin da abin yake faruwa, to Allah ya yanke hukuncin abin ya faru yanda ya tsara cewa zai faru. An gane? Sannan malamai suka ce alqada wal qadar magana ta biyu kenan. An kasa shi yana zuwa da kashi uku don mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi adalci, don ka gane cewa aqidar jabariya ba aqida ce ta daidai ba. Aljabariya su ne wanda suke ganin mutum shi mujbar ne. Menene mujbar? Tilasta masa aka yi komai tunda Allah ya riga ya tsara. An gane? To su sai suka ce ai kawai Allah ya riga ya sa kawai dole mutum tilas ne, an riga an gama tsara masa rayuwarsa, ba shi da zaɓi. To a za mu zo mu gani a cikin yadda Allah ya tsara alqada wal qadar din, hakan ne ko ba haka ba. Suka raba shi kashi uku, kuna ji? Da akwai alqada wal qadar din da yake da alaka wanda yake Allah ya yanke hukunci ba makawa sai ya same ka, ko da baka aikata sababin wannan abun ba. Da akwai wanda Allah ya tsara masa zai yi arziki ko bai je ya nemo kuɗi a kasuwa ba, ko bai je ya yi kasuwanci ba, ko ba haka ba. Wani zai tashi ba ruwansa da kasuwanci, ƙila malami ne, wani dalili ya zo na wata mu'amala kawai daga ranar nan a cikin dare ɗaya Allah ya mai da shi mai arziki. An gane? Da akwai kuma wani da akwai kuma wanda shi kuma Allah ya tsara masa cewa zai zama talaka, zai taso a gidan masu shi, mahaifinsa yana da shi komai da komai, sai kawai Allah ya kawo wani dalili sai ya rasa wannan dukiyar. Da akwai kuma wanda Allah ya tsara zai samu arziki ba tare da ya sha wahala ba, mahaifinsa yana da shi, mahaifinsa ya mutu ya samu gado, duk da akwai wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Sai malamai suka ce to ai arziki ma haka yake, duk inda kake zai zo ya same ka, har inda kake in dai Allah ya tsara ma rabanka ne. Wannan ɓangare na farko kenan. Allah ya tsara ma cewa a rayuwarka za ka zama kaza ko da ba ka aikata sababi ba, ko kuma Allah ya tsara cewa wata masifa za ta auku a gare ka. An gane? To ba makawa wannan abin sai ya same ka, ba abin da zai canja shi. Shi yasa aka ce a wancan hadisin, law ijtama'a an-nas ala an yanfa'uka bi shay lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. ولو اجتمعت الأمة على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا بشيء قد كتبه الله لك. هكذلك لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu kuma da akwai alqada wal qadar wanda aka alakanta shi da sababi, wanda yawancin rayuwar duniyar mu tana tafiya akan wannan tsarin. Sai aka samu mutane sun kasu kashi biyu a wannan babu. Wasu suka yi guluwi, suka wuce gona da iri wajen la'akari da sababin, sai suka ɗauki sababin shine mai aiwatarwa, suka aje zancen dogaro da Allah a gefe. An gane? Wasu kuma da suka wannan su ne sai suka zo suka zama irin jabariya in ce, sai suke ganin cewa ba su yadda ma da wannan zancen sababin ba. An gane? Suke ganin cewa kawai kai baka da wani iko, baka da wani zaɓi, kawai sai yadda aka yi da kai. Kun gane?
To duk wa'annan sun wuce gona da iri wajen lura da sababi, wa'ancan kuma sun kora sababin gabaki ɗaya. To abin da ake so kai a gurin ka mumini, ka yadda da cewa da akwai ƙaddarar, kuma ka yadda da cewa da akwai sababi. An gane? To wannan ɓangaren na biyu wanda aka alakanta shi da sababi, za ka samu shi kuma misali da akwai abin da Allah ya tsara na sababi wanda sai ka aikata wannan sababin za ka samu natija. To a nan shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya baka zaɓi. Shi yasa ya gaya maka cewa idan kai aiki na gari za ka ga abin nan, in kai aiki na gari za ka ga sakamako mai kyau, in kai aiki mara kyau za ka ga sakamako mara kyau. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ana zancen idan kunci ya samu mutane a bayan ƙasa sai ce zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydikum, bima kasabat aydin nas, ko zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, saboda abin da hannayenku suka aikata su suka janyo kuka shiga wannan kuncin. Da akwai sababi. To wannan sababin ya tafi a rayuwar duniya, a rayuwar mu ta duniya. Bayan da za a yanzu misali kana so ka girka abinci, baka kyasta a sana ashana ba, wuta ta fito ta girka ma abinci, ba zai yi ba. An alakanta abin da sababi. An gane? Amma kuma wannan sababin haka kazalika bayan da za a yi ka samu ɗa ba tare da ka yi aure ka abin nan ba tare da ka yi aure ka yi alaƙar da take faruwa tsakanin namiji da mace na alaƙar auratayya, haka kawai su kutum a ganka da ɗa ka ce kai ɗanka ne, ba zai yiwu ba a sunnar rayuwa tamu, saboda abin Allah ya alakanta shi da sababi. An gane? Amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewa khalaqa adama biyadaihi min ghairi abin wala um. Ya halicci Adam alaihi salam da hannunsa ba tare da uwa ba tare da uba ba. Sannan ya halicci Annabi Isa ba tare da uba ba amma tare da uwa, ba dan komai ba saboda ya nuna ma mai aiwatarwar, mai aikin, mai yanke hukuncin a ƙarshe shine Allah subhanahu wa ta'ala. So saboda haka ya tsara sababin nan ne bisa hikimarsa, saboda adalci irin nasa. Amma in ya ga dama zai iya aiwatar da abin ko da baka bi sababin ba. An gane? To shi yasa kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kaga sai Annabi Isa ya zo me da uwa ba uba, Annabi Adam ba uwa ba uba. To amma banda su waye kuma ya samu wannan? Kaga kowa da annabawan da suka zo daga baya kowa ta hanya ɗaya ya zo duniya, shine an samu mu'amala ta auratayya tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa, sannan shi ya zo duniya. To wannan kaga an alakanta shi da sababi. Ba yadda za a yi a sunnar rayuwa ka zo ka samu irin wannan natijar ba tare da ka bi sababin ba. An gane? Kashi na uku kuma shine wanda aka alakanta shi da addu'a, duk da cewa waɗansu suna shigar da shi ƙarƙashin sababin, waɗansu kuma suna ajiye shi a matsayi ne mustaqil. Wanda aka haɗa shi da addu'a, an tsara ma cewa kaza zai same ka amma ba zai same ka ba sai ka aikata 1,500, tunda ya ce shi sai 2,000. To Allah ya hana wannan. To wannan shine kwaɗayi da rashin godiyar Allah, shine kwaɗayi da rashin yadda da abin da Allah ya tsara ma. Idan ka haƙura, ƙila ba za su ƙarasa cinikin ba, zai zo shagon ka ya siya a gurinka. Idan ko baka haƙura ba, sai ka ga Allah ya sa bai siya a gurin naka ba, shi ɗin ya masa tsada kuma zuciyarsa ta kwanta da tsadar ya siya a haka. Ko ba haka ba? Shi yasa malamai suka ce man istajala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Ka'ida ce fiqhiyya. Duk yayin da mutum zai yi kwaɗayi, yayi tsallake, ya nemi ya cafko abin da bai zo gare shi ba, to sai Allah ya masa uquba ya hana shi ya samu wannan abu. Su kuma mutane ba sa ganewa. Sai a ce uqiba bi hirmanihi, sai Allah ya hana shi wannan abu. Shi yasa kaga mai kwaɗayin ya samu dukiya ta wuri ya kasa haƙura mahaifinsa ya rasu, ya je ya kashe mahaifinsa, to sai a hana shi gadon. Ko ba a yin haka? A haɗa baki da shi a yi wa babansa fashi ya mutu don ya zo ya samu gado daga baya, sai a hana, sai a zo a yanke hukunci a kotu a ce shi ban da shi a gadon tunda da shi aka kashe uban. Shine uqiba bi hirmani. To shine abin da ake so ka fahimta a babun kaddara, ka kwantar da hankalinka. Abin da Allah ya tsara za ka samu, wallahi duniya ba za ta naɗe ba sai ka samu. Abin da Allah ya kaddara cewa ba za ka samu ba, duk sa'ayinka in dai yana cikin abin da Allah ya kaddara cewa ba rabonka ba ne, to ba za ka samu ba.
Shi yasa in ka buga ka ga baka samu ba, to ba rabonka ba ne, sai ka roƙi Allah, Allah ya kawo naka rabon. Kuma wannan shi yake wanke wa mutum zuciya, ya wanke masa zuciya, ya daina hasada, saboda zai sa ka daina damuwa da abin hannun mutane. An gane? Amma duk yayin da kai ba za ka haƙura da matsayinka ba, dole sai ka cafko daga can, ka ɗauko daga can, to sai hasada ta shiga, sai ka rinka ganin wane ai kai ka fi shi ma cancantar ka zama a matsayin da yake. To shikenan kuma sai shaidan ya shigo, sai ya ta raya ma a zuciyarka, ai kai ta tamannin cewa ina ma wane shi ma ya ƙara dawowa matsayin mu ɗaya. Sai kai ta wahala, shi yana ci gaba, kai kana nan a dunkufe, kullum kana fatan Allah ya hana shi ni'imar, shi kuma Allah ƙara masa ni'imar yake, saboda baka yadda da kaddara ba. Amma in dai ka kwantar da hankalinka, ka yadda da babul qada wal qadar, shikenan, yau shine, washe gari sai ga Allah ya kawo rabanka. Shi yasa daga cikin adalcin Allah, Allah ya sa al-ayyamu duwal. Shi yasa Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ba wanda yake tabbata a bayan ƙasa da hali ɗaya. Yau kana da lafiya, gobe baka da lafiya. Yau kana da arziki, gobe baka da shi. Wanda ba shi da arziki, gobe shine mai arziki. Wanda ba shi da matsayi yau, gobe shine zai zama wani. Wanda ya zama wani, gobe shine zai zama talaka, ko kuma shine zai mutu ma ya bar duniyar. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka muke jujjuya kwanaki a tsakaninku. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce nahnu qasamna ma'ishatahum bainahum fil hayatid dunya. Allah ya raba arziki a tsakaninku a rayuwarku ta duniya. An gane? To malam ya ce fal khalqu amiluna bi sabiqi ilmihi. Al khalqu sabiqu amiluna bi sabiqi ilmihi, bi ma'ana duk abin da bayansa za su aikata, ba abin da za su aikata wanda shi bai sani ba. An gane? Kaga shi yasa ya kamata ka san cewa duk abin da kake aikatawa, tun kafin ka aikata Allah ya san za ka aikata. Shi yasa ba wani abu da za ka zo ka kawo sabo ba a ƙarƙashin mashi'ar Allah ba, da sanin Allah ba. Shi yasa aka ce ma huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Ba abin da bai sani ba. Shine abin da malam yake nufi da amiluna bi sabiqi ilmihi. Aikin naku da kuke yi, Allah ya san kuna yi, za ku yi shi. Shi yasa aka ce ya'lamu ma kana wa ma huwa ka'in wa ma sawfa yakun. Ya san abin da ya auku, ya san abin da yake aikuwa yanzu, kuma abin da zai aiku nan gaba ma ya sani. Kaga shi yasa Qur'ani ya gaya mana makomar mu, da akwai kabari, da akwai lahira, da akwai aljanna, da akwai wuta, ko ba haka ba? Kuma kafin mu zo duniya ya gaya mana yanda za mu zo duniyar. Kuma da ya muka zo duniyar? Da yanda aka baka labari, ko ba haka ba? Da yanda aka baka labari a Ƙur'ani haka ka zo duniyar. Hal abin nan, falyanzur al-insanu kaifa khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Ko da akwai wani wanda ya zo banda Annabi Adam da Annabi Isa ya zo duniya da wata hanya, in dai ba yan Shi'a ba da suke cewa Mahadi shi ta gwiwa aka haife shi, uwar tasa ba a santa ba. Ƙauli guda 73 akan a tabbatar da wace ce uwar tasa. Wasu suka ce baiwa ce, wasu suka ce a'a ba baiwa ba ce, yancacciya ce, wasu suka ce sunanta Narjas, wasu suka ce ba Narjas ba, sunanta Az-Zahra. Wani sai da suka haɗu da Fatima a sama ta yi mata albishirin cewa za a haifi Mahadi. Annabi sallallahu alaihi ma ba a masa haka ba, amma shi Mahadi an masa. Kuma shi Muhammad al-Hasan al-Askari ya rasu, kowa ya tabbatar da cewa ya mutu ba shi da ɗa. Shi yasa da suka rasa inda za su yi, sai ya tsauna Mahadin a sirda, ba zai taɓa fitowa ba har abada, tunda babu shi. In ba irin wannan tunanin ba nasu wanda yake tunani ne muharraf, ka sani tunani ne karkatacce. Amma in ba haka ba, kowa a duniya, kowa hankalinsa ya bashi cewa ga yanda kowane ɗan adam yake zuwa rayuwa, kuma haka Allah ya tsara, kuma ba yanda za ka fita daga wannan tsarin. Kafin ka zo Allah ya gaya ma ga yanda za ka zo, kuma hakan ka zo. Da haka Allah ya san cewa abin da zai auku kafin haka, kuma ya san cewa abin da zai auku bayan haka. Wa nafidhuna lima khalaqa lahum min khairin wa shar. Yace kuma abin da ya tsara musu na rayuwa, sawa'an na alheri ko na sharri, yana aiwatarwa da hakan. Shine nafidhuna, suna aikata hakan, kuma wannan hukuncin da ya yanke da abin da ya tsara musu yana samun su. An gane?
Ba shine abin da muka faɗa a kashi na farko ba na alqada, cewa Allah yana kaddara ma wani abu ya same ka ko da baka aikata sababi ba. To Allah yana aiwatarwa hakan ya same ka bisa tsarinsa da hikimarsa. An gane? Wala yamlikuna li anfusihim at-ta'atu naf'an wala yajiduna ila sarfi al-ma'siyati anha difa'an. Me wannan magana take nufi? Wala yamlikuna li anfusihim, cewa ba su da ikon su su zama shiryayyu. Kai Allah kai ne mai shiryar da wanda ka ga dama, ko ba haka ba ne? Shi yasa aka ce ka nemi shiriya a gurinsa. Kyakkyawar zuciyarka ita take sawa Allah ya shirye ka, ba ikonka ba ne. Shi yasa ake cewa in Allah ya azurta ka da ni'imar addini da fahimtar sunnar Manzon Allah, da ya azurta ka da aikin na ƙwarai, to kar ka rinka kaskanta wanda Allah ya jarabe su da hali mara kyau. Wannan kuma shine hikimar da Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ita ce kuma hikimar da aka sa da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addinin nasiha. Shi yasa aka ce da aka zo babun da'awa aka ce as-sabru alal adha fihi, saboda dole ne za a cutar da kai yayin da za ka yi da'awa, amma kai so ake ka haƙura, kai mu'amala da mutanen nan da ba su samu shiryuwa ba, da abin tausayi ne su, kai kwaɗayi kake su ma Allah ya shiryar da su, amma ba ka ƙasƙanta su ba. Ka zo kai shi kenan dan kaga Allah ya taimake ka kana zuwa masallaci, wanda baya zuwa masallaci babu abin da yake tsakaninka da shi sai hantara da al'adawatu wal baghdha. Wannan ba shine usulubin da'awa ba, saboda kai ma baka fi ƙarfin Allah ya jarabe ka ba. Shi yasa wanda suke ji da tunƙaho suke ganin su sun fi kowa bauta, sai Allah ya jarabe su da intikasa, saboda ba su gode wa Allah akan ni'imar da ya musu ta shirya ba. Da sun gode masa ba za su kaskanta wanda ba shiryayyu ba. An gane? Shi yasa aka ce ita kanta shiryar a hannun Allah take. Ba gashi ba, Allah ya buga misali ya nuna wa manzansa, yana daga cikin masoya a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi afwan Abi Talib, baban Ali bin Abi Talib. Ba wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya lokacin da'awa, ba wanda ya kula da shi, ba wanda ya ba shi goyon baya irin abin nan Abi Talib a cikin manyan Quraysh. Amma kuma bai musulunta ba, ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya masa ciwo. Shine Allah subhanahu wataala ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wa ma alayka illa al-balaghul mubin. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Shi ma ya ce subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Sau aikinsa shi na isar da saƙo ne, shiryiya kuma tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suka kasa kashi biyu, suka ce da akwai hidayatu irshad, jiya mun yi ko, da akwai hidayatu tawfiq. To wannan hidayatu tawfiq din tana cikin babul qadar. An gane? Yace wala yajiduna ila Sarfil ma'siyati anha difa'an. Yace su da kansu ba sa iya kare kansu daga fadawa sabo. Wa yake kare su daga wannan? Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kaga Allah ya faɗi sababi, ya ce in mutum ya bi shi zai zama shiryayye, idan kuma bai bi shi ba zai shiga cikin kunci. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. A nan kuma kaga haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Amma kuma fil muqabil aka ce wanda ya aikata aikin kirki me makomarsa? Kaga zai samu abin nan, zai samu makoma mai kyau, zai zama dan aljanna, rayuwarsa ta duniya za ta yi kyau. Kuma mun kane a rayuwa an ce rayuwarka ta duniya za ta yi kyau, ba wai magana ce dole ta arziki ba, a'a, ka zauna lafiya tsakaninka da Allah, ka zama mai bin umarnin Allah. To wannan duk a hannun wa yake? A hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ita shiryiyar da kuma gujewa fadawa saban duk a hannun Allah yake. Shi yasa a hannunsa ake ne, a gurinsa ake neman shiriya, kuma shine mai shiryarwa, kuma shine mai baka ikon kai ka zama shiryayye.
Wannan na annabi ne? Annabi ne?
Allahu tabaraka wa ta'ala. To.
To a taƙaice shine wannan abin da ya danganci babul qadar. Da izinin Allah yanzu za mu shiga magana akan almala'ika. Yana daga cikin abin da na gaya muku a taƙaice abin da yake cikin muzakira, waɗansu abubuwan za ga ɓangare ne na babu arkanil iman. Kaga mun yi magana jiya akan al'ulu. Abin da yake al'ulu ya shiga ɓangaren al'imanu billah. Al'imanu billah shine daga ciki da akwai faɗin siffofin Allah da sunayen Allah, ka san waye Allah. Ai duk mun tattauna jiya ko? Mun faɗi ismullahi al'azam alladhi idza du'iya bihi ajab, annahu aslul asma' ila Allah, anna asma'illahi tabaraka wa ta'ala taqumu ala thalathati asma' hiya al-usul, cewa Allahu da Ar-Rabbu da Ar-Rahman, duk sauran sunayen suna koma ƙarƙashin wannan sunayen guda uku ko? To shine ilimin sanin Allah. To shine al-imanu billah. Mun yi magana akan rububiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala, akan uluhiyya, akan asma'i wa sifat, duk ta hanyar magana akan al'ulu. To kaga an yi al'imanu billah. Daga ciki kaga yanzu mun yi zancen alqada wal qadar, shine al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. To yanzu za mu yi al mala'ika, shine al'imanu bil mala'ika ko? Na farko al mala'ika, aka ce al mala'ika, me ake nufi da kalmatul mala'ika? Al mala'ika jam'i ne ko? Jami'i ne, bi ma'ana abin nan plural ne ba singular ba ko? Jami'i ne. Mufrad ɗinsa menene? Malak. To ita kalimatul malak me take nufi? Kalmatul malak, Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas ko? Minal mala'ikati rusulan. Ka kalli rusulan ɗin nan ka kula da ita. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a farkon suratu Fatir ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan wa uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Kaga a nan ma ya faɗi rusulan. To baka hango wani abu alaƙar malak da rusul ba? Na'am.
Al-malak al-qudratu ala tanfidhi amrin ma.
Wannan aiki ne, amma da akwai ma'anar ita kanta ma'anar almalak ɗin a larabci. Ma'anar almalak, ahsan, ka yi muhawala. Ma'anar almalak a larabci ita ce ar-risala. Shi yasa su mala'iku ake kiransu rusul. Rusul ɗin ai shine mafhumin kalimatul malak. Kaga a can shi yasa alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan. Me yasa ya ce rusulan ɗin? Saboda mala'ikan jam'i ne, to shi ma kuma abin da rusulan ɗin na'at ne na mala'ika, shi yasa shi ma ya zama jam'i. An gane? Kaga a can ma da ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati sai ya ce rusulan. To asalin kalmar al-mala'ika ta'udu ila kalimatil malak, mufraduhu malak. Malak kuma ma'anarsa ar-risala. Saboda su abin nan mala'iku suna zuwa da saƙo daga gurin Allah zuwa annabawan Allah. Shi yasa ya ce yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. To su waye suke kawo annas ɗin saƙon? Su mala'iku. Ba shi yasa Jibril aka ce innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika ko? Nazala bihi ruhul amin, wane ne Jibril? In huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Waye shadidul quwa? Jibril alaihi salam. Kaga shine wanda yake kawo annabawa saƙo na annabta. Shi yasa Khadija radiyallahu anha lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga gari Hira, ya gaya mata siffar Jibril alaihi salam cewa ya zo a asalin surarsa ta mala'ika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya tsorata, ya ba shi saƙon wahayi. Lokacin da ya ce masa iqra, ya ce ma ana biqari, ya ce iqra, ya ce ma ana biqari, ya ce iqra, ya ce ma ana biqari, ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To daga nan ya bashi saƙon annabta. Da ya koma gurin Khadija radiyallahu anha ya gaya mata, sai ta tambayi dan uwanta Waraka bin Naufal. Ai kun yi asira ko? Waraka bin Naufal da ya ji surar Jibril sai ya ce innahu namusul ladhi ata Isa alaihi salam. Sai ya fahimci cewa lalle shine mala'ika. Daman su zaka ga a Taura da wannan da irin Injil namus suke cewa. To sai ya ce shine mala'ikan da yake zuwa da ya zo wa Isa alaihi salam. To shine Jibril. Shi yasa ake kiransa da al-amin. Al-amin mene? Akan alwahi. To don haka asalin sunan mala'ika Yana komawa ne ma'anarsa shine ar-risala. Sannan sauran mala'iku duk da ba su zo da risala irin wannan ta annabta ba, amma in kaga ai suna zuwa da saƙon aiwatar da wani abu da Allah ya umarce su da shi. Za mu zo mu tattauna ayyukan da Allah ya umarci mala'iku su rinƙa yi. An gane? Wannan kenan. Abu na biyu, mun san yanzu mun fahimci ma'anar, mun fahimci ta'arifin mala'ika ko da ma'anar sunan mala'ika. Abu na biyu shine ɗabi'ar halitta tsakanin mala'iku da mutane da aljanu da dabbobi. Kowanne da yanayin abin da Allah ya halicce su da shi ya bambanta da wani nau'i na halitta. Mala'iku menene simarsu daga cikin manya-manyan siffa na mala'iku? Shine la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda mala'iku Allah ya halicce su da hankali ba sha'awa, da haka sha'awa ba za ta rinjaye su su saba wa Allah ba. Shi yasa kullum su a cikin ibada suke. Ku kuma mutane da ku da aljanu, Allah ya halicce ku da hankali da sha'awa, sai aka yi muku ibtila'i ake so hankalin nan ya rinjayi sha'awan nan. To sai aka sa mataki guda biyu a gurin ka kai ɗan adam da kai da aljani. Sannan aljani Allah ya halicci mala'ika da haske, aljanu da wuta. Ba shi yasa Iblis da aka ce wa Adam sujjada me ya ce? Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Sai hasada ta shige shi, yake ganin cewa ai shi ya fi ƙarfin yayi wa Annabi Adam sujjada saboda shi da tabo aka halicce shi, shi kuma da wuta aka halicce shi, ya za a yi masa sujjada? Su kuma mala'iku da haske aka halicce su. Mu kuma bani Adam min turab ko? To amma su kuma dabbobi fa Allah ya halicce su da sha'awa ba hankali. To sai aka sa daraja guda biyu a gurin ka kai ɗan adam da kai da aljani. Ana in kayi hankali sai ka fahimci cewa ko hankalinka ya rinjayi sha'awarka, ka yi ƙoƙari a bauta a rinka kwatanta ka da mala'iku wajen bin Allah a ɗa'a, ba wai ka kai su matsayi ba, a'a, a kwatanta ka da yi wa Allah biyayya, a kwatanta ka da mala'iku, ko kuma ka bari sha'awarka ta rinjayi hankalinka sai ka koma me? Sai ka koma darkil asfal kamar dabbobi. Kaga shi yasa rayuwa in ka kalle ta yanzu ya me yake faruwa? Masu hankali kaga inda suka kai wajen matsaya da mataki a rayuwarsu ta duniya. Marasa wanda suka bari sha'awarsu ta rinjaye su, me suka koma? Sun koma kamar dabbobi. Muna gani suna da bambanci da dabbobi, wani ba shi da bambanci da dabba, wani fitrarsa ta intikasa, abin da hankali ba zai karɓa ba shi shi yake sha'awa yayi, ko ba haka ba? Wani a shekarun da wallahi wani in ya zo inda za a ba shi labarin zamanin nan, ina jin sa ya suma. Irin yadda fitra ta yi intikasa, irin yadda mutanen yanzu hankalin ya gushe, ya zamanto abin da yake daidai ya jirkice, ana ganin sa shine ba daidai ba, abin da yake daidai wa shine wai rashin wayewa, abin da yake ba daidai ba shine wayewa. Ka zama kana koyi da dabba, baka da wata ka'ida da za ta guiding ɗinka a rayuwa da za ta zama ita ce take shimfiɗa ma rayuwa. To shine kaga sha'awarka ta rinjaye ka, tafi ƙarfinka. Wannan bambancin kenan. Shi yasa su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, saboda ba su da sha'awar da za ta rinjaye su. Mu kuma aljanu da mutane mu ne a cikin wannan ibtila'i. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala saƙonsa na bautawa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Illa liya'budun. Su ne aka yi muku ibtila'i, ake so hankalinku ya rinjayi sha'awarku. Abu na gaba shine nau'in mala'iku. Mala'iku su kansu ba akan daraja ɗaya suke ba. Da akwai shugaban mala'iku shine Jibril alaihi salam. Sannan da akwai mala'iku kamar yadda Allah ya faɗa a suratu Fatir cewa uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Saboda haka da akwai wani a cikin mala'iku fukafukinsa biyu ne, wani uku ne, wani huɗu, wani ma 100, wani yafi, ko ba haka ba? Shi Jibril alaihi salam an ce fukafukinsa 600 ne. An ce idan ya ɗaga ɗaya yana rufe al'ufuk gaba ɗaya. Me ake nufi da ya rufe al'ufuk? Zai rufe muku jiha ɗaya ta duniya gabaki ɗaya. Nan idan rana tana fitowa a wannan ariyar, an gane? To idan ya ɗaga wannan fukafukin nasa gaba ɗaya, ranar ma ba za ku ganta ba, ya rufe saboda girman halittar.
Amma ba a ce ka je hankalinka ya sawwara ma yaya yake, ba ruwanka da wannan. Kaifiya ta yanda yake tana gurin Allah, ilimi ne na gaibu, kai baka taɓa gani ba, amma hankalinka ba zai kasa karɓar cewa lalle akwai wannan halittar ba. Don haka kawai ka samu nutsuwa a zuciyarka da akwai wannan halittar, kuma wajibi ne kai imani da ita. An gane wannan ke. Sannan abu na ƙarshe, abu na in ce na biyar ko a cikin magana akan babin mala'ika, shine magana akan ayyukan da Allah ya bawa kowanne mala'ika umarni ya aiwatar, da kuma sunayen mala'iku. Daga cikin sunayensu kaga da akwai Jibril, shine ya fi shahara. Da akwai Maliku, ana ce masa khazinin nar. Wa qalu ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun. Ko a suratul Zukhruf. Maliku shine khazinin nar. Kafirai a wuta suke cewa ya kai Maliku, ka roƙi Ubangijinka ya yafe mana, ya fitar da mu daga cikin wuta. Sai ya Maliku ya ce ai kuna nan tabbatattu a cikin wuta, saboda yayin da aka kawo muku sako kun yi watsi da shi, don haka kun zama tabbatattu a cikin wuta. To Maliku shine khazinin nar. Da akwai Munkar wa Nakir, masu tambaya a kabari. Da akwai Raqibun wa Atid, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. To Raqib da Atid su suke rubuta duk abin da kake aikatawa. Sannan da akwai Israfil, mai hura ƙaho ko mai hura nafikhus sur ko. Sannan da akwai Malakul Maut. Waɗansu sun ce Malakul Maut ba shi da suna, kawai a sunansa Malakul Maut. Waɗansu kuma suna cewa Israfil, Azra'il kai, afwan, Azra'il shine Malakul Maut ko ana cewa Azra'il shine Malakul Maut. To da akwai sunayen wanda aka sani daga cikin mala'iku, kuma da akwai wanda Allah bai gaya mana sunayensu ba. Sannan da akwai ayyuka da Allah ya wakilta kowanne mala'ika da shi. Da akwai mala'iku wanda suke tafiyar da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu zo mu karanta akan abin da malam ya ambata. Na farko malam ya ce almala'ikatu khalqul almala'ika, zancen kenan, bi ma'ana yana nufin za a yi zance akan almala'ika, shi yasa ya sa double ɗigo guda biyu don ya nuna ma an gama cewa istilahin shine mala'ika, maganar da za ta shigo kuma magana ne akan mala'ikar. Sai ya ce khalaqal khalqa bi mashi'atihi. Wane ne? Allah subhanahu. Khalaqal khalqa bi mashi'atihi an ghairi hajatin kanat bihi, fa khalaq an ghairi hajatin kanat bihi. Me yake ake nufi da shi? Shine ana nufin Allah ya halicci halittu baki ɗaya ba tare da yana buƙatar wani abu a gurinsu ba. Shine min ghairi haja. Haja ita ce buƙata, to baya buƙatar komai a gurinsu. Ibadarka da za ka yi kai za ta amfana, amma ba za ta ƙara Allah da komai ba, kuma in ka saba masa ba zai rage Allah da komai ba. Wannan kayi ne don kanka. Shi yasa Allah subhanahu wataala in yana bayani akan waɗanda suka cutar da kansu, me yake cewa? Wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimun, wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Su suka zalunci kansu. Saboda haka in kayi aikin nan kai zai amfanar. Don haka Allah baya buƙatar aikinka kuma baya buƙatar komai a gurinka. Fa khalaqa al mala'ikata jami'an li ta'atihi, ya halicci mala'iku gabaki ɗayansu don su bauta masa kuma su masa biyayya. Shi yasa aka ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa jabalahum ala ibadatihi, sannan ya sanya su masu bauta masa. Shine jabalahum. Jabalahum bi ma'ana ya sanya ɗabi'arsu da halayyarsu kawai ta bautar Allah ce. An gane? Ya ce nan zai ɗan jero waɗansu ayyuka na mala'iku, su ne abin da ban ambata ba. Ya ce faminhum mala'ikatun lil arshi hamilun, da akwai mala'iku da suke ɗaukar al'arshin Allah. Allah ai ya faɗa ko a suratul Haqq ko? Wa zai tuna mana da ayar a suratul Haqqa? Yawwa, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdihi. Mala'iku da akwai wanda Allah ya halicce su suna ɗaukan al'arshinsa.
Amma ba a ce ka tambaya suke ɗauka ba, ba a ce ka ce yaya halittar tasu take ba da za su ɗau al'arshi, ba a ce ka tambaya yaya al'arshin yake ba, ba ruwanka da kai. Hankalinka ya karɓa cewa akwai mala'iku suna ɗaukan al'arshi, kai imani da wannan, shi kenan. Su wannan aikinsu kenan. Ya ce mala'ikatan bi ƙudratihi, da ƙudurarwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana da ƙudurarsa da ikonsa shi ya ga dama ya ba su umarni kuma ya ba su dama da ikon su iya ɗaukan al'arshin. Kaga bai ma'ana in ya ga dama zai iya hana su su ɗauka ko? Wa ta'ifatun minhum haula arshihi yusabbihun. Da akwai kuma ta'ifa daga ciki, wani bi ma'ana wani ɓangaren daga cikin mala'iku sun zagaye al'arshin suna tasbihi. Shi ma ba a ce ka tambaya yaya suka zagaye al'arshin ba, a zaune suke ko a tsaye, ba ruwanka da wannan zancen. Za ka yi imani da cewa suna zagaye al'arshi suna tasbihi. Wa taral mala'ikata hafina min haulil arsh. Me aka ce? Yusabbihuna bihamdi rabbihim.
Walmala'ikatu ala arja'iha ko?
Eh, wal mala'ikatu ala arjahi wa yahmiluna arsha rabbika fawqa Eh, tahaqqa yahmiluna arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, shine na haqqa.
Ta haƙa ɗin kenan.
Yawwa, ya ce wa akharuna bihamdihi yuqaddisuna. Waɗansu kuma suna nan kullum suna cikin girmama Allah, girmama shi da me? Da ambatansa, da yawan yi masa yabo. An gane? Shine ya kawo ya ce wastafa minhum rusulan ila rusulihi. Shine wannan wanda muka yi magana akan cewa ya zaɓi wasu a cikinsu sun kasance manzanni ne zuwa manzanni daga cikin mutane. An gane? Sannan a ƙarshe sai ce wa ba'du mudabbiruna li amrihi. Wa ba'du mudabbiruna li amrihi, bi ma'ana waɗansu suna aiwatar da umarnin Allah a bayan ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Naba ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Anan ku duba me ake nufi da al-mu'sirat a nan. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Me ake nufi da mu'sirati a nan? Al-mu'sirati.
Mala'ikun da suke saukar da wa anzalna minal mu'sirat.
Na'am?
Su wanda suka saukar da abun nan ɗin.
Eh.
Wa anzalna minal mu'sirat sai muka saukar da eh, mala'iku ake nufi a gurin. Aikin nasu.
Al-mu'sirati anana sama.
Eh?
Al-mu'sirati anana sama.
Ka kusa. Al-mu'sirati shine al-ghaimul mumtira bayan an matse su. Al'asr din shine matsewa. Yanzu kai in ka ɗauki lemo, lemon fata, idan ka niƙe shi ya zama ruwa, cewa kake ka sha lemo ko kuma ka sha ruwan lemo?
Ruwan lemu. Ruwan lemu.
Kaga shine Laraba suke kiransa asirin burtuqal. To al'asr shine matsewa. To aikin mala'ikun shine su matsa hadirin. Shi yasa kake jin hadiri yana kuka ana tsawa yayin da mala'iku suke matse shi. Shine malaman tafsiri suka ce suna matsa hadiri kamar yadda kake matse kayanka in kayi wanki. To amma kuma yanayin saukar ruwan da bambanci. Idan sun matse hadirin sai ruwa ya sauko. Shine wa anzalna minal mu'sirati, sai ce ma'an thajjaja. Allah ya kira hadirin da al-mu'sirat saboda an riga an matse shi. Shine daga cikin abin da mala'iku suke aiki.
Aikin nasu.
Yawa aikin nasu su ne mudabbiruna daga cikin tadbirin su li awamirillah, su matse hadirin ruwa ya sauko. Wannan ɗaya ne kawai daga ciki. Da akwai abubuwa da yawa na tadbirin shu'unil khalq da mala'iku suke. Wani lokacin Allah yana aiko su su kare muminai, wani lokacin Allah ya aiko su su taya muminai jihadi. Ba an yi ba a ghazwat Badr? Allah ya aiko mala'iku suka abun nan, suka taya muminai jihadi. Kai ma a karan kanka sau da yawa mala'ika yana baka kariya baka sani ba. In ka ambaci Allah, azkarus sabahi wal masa, waye yake kare ka daga aljani?
Yake kore ma aljanu su zo su cutar da kai. Mala'iku ne bi amrillah. Suna nan kai baka ganin su, amma Allah ya sa suna taimaka ma, suna ma gata, suna baka kariya. Da yana daga cikin li amrillahi, mudabbiruna li amrillah. Allah yana ba su umarni sai aiwatar da umarninsa. Yana ba su umarni na bismillah. Yana ba su umarni su aiwatar da abin da yake so na tafiyar da rayuwar duniya. Wannan kuma baya nuna cewa shi Allah ba shi da damar aiwatarwa ko ba tare da mala'ikun ba. An gane? Ganin damarsa ce. Ai kaga a can shi yasa da aka yi zancen al'arshi aka fara kawowa bi qudratihi, da ikonsa suke yi. Bi ma'ana in ya ga dama zai aiwatar da abin ba tare da mala'ikan ba. Innama amruhu bayna idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kamar yadda ake cewa alamul mala'ika da yanayin halittarsu da yanayin abubuwansu da abin da ya zo a cikin hadisi ko alkur'ani na ambatan mala'iku. To daga nan za mu je magana akan Adam alaihi salam, halittar Adam. Wannan kuma za ta shiga cikin shi ma ƙarƙashin al'imanu billah. Saboda halittar Adam a nan magana ce akan rububiyar Allah. An gane? Shi ne maganar da na yi ɗazu ta yanayin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Adam min ghairi abin wa um, ba tare da uba da uwa ba, saboda ya tabbatarwa da mutane shi yana da ikon ya aiwatar da abin da ya ga dama a duk lokacin da ya ga dama bisa hikimarsa. To annabi Adam alaihi salam kissarsa ta kasance bikhtisar, kuma shi kansa yana da akwai wani ɓangare na wannan maganar wanda ya alaka da babin alqada'i wal qadar. Annabi Adam alaihi salam da Allah ya halicce shi ya nuna falalarsa akan sauran mala'iku, mala'iku suka yi masa sujjada, Iblis ya ƙi masa. Iblis ya ɗauki alwashin cewa zai dilmiyantar da mutanensa saboda hasada, saboda Allah ya fifita shi a kansa. To daga baya kuma Allah ya shigar da annabi Adam ina aljanna. To sai ya tsara cewa zai yi wani kuskure a aljanna, kuskuren da zai jawo ya sauko ƙasa don mu 'ya'yansa a tafiyar da rayuwarmu a bayan ƙasa, a jarabe mu a wannan bayan ƙasar, in mun ci jarabawa ga sakamako. Duk yana daga cikin takdirillah. Shi yasa a cikin aljanna sai Allah ya sa wata bishiya, ya ce wa annabi Adam ya nisance ta, kuma ya san cewa shaidan zai yi ƙoƙarin dilmiyantar da annabi Adam. To sai shaidan ya zo ahuwa, ahuwa shine ya rinjaye shi da cin wannan bishiyar. Ya ci wannan bishiyar lokaci ɗaya. Ba don komai Allah ya tsara wannan ba, don Allah ya karantar da kai hatsarin shaidan, kai taka tsantsan da lamarin shaidan. Yanda shaidan ya fitar da baban mutane baki ɗaya, bismillah, annabi Adam daga aljanna, to haka kai ma ɗan Adam kullum shaidan zai taɓe yana yin ƙoƙarin ya dilmiyantar da kai, ya hana ka ka zama bawan Allah don ya raba ka da ni'imar Allah. Kuma alkawarinsa ne. Shi ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Ko kaga Allah ya ce masa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Me yasa? Saboda bayan Allah idan suka bi Allah, suka yi wa Allah da'a, Allah zai ba su kariya. Shedan bai isa ya musu komai ba. To a nan kaga sai shedan ya zuga annabi Adam, ya rinjaye shi, ya ci wannan bishiyar. Sai da ya aikata, sai annabi Adam ya ankara cewa ya yi kuskure. Shine sai aka ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sai Allah kuma, kaga duk tsarin Allah, bayan ya yi saɓon sai Allah ya azurta shi da wani nau'i na addu'a da ambatan Allah da yaban Allah. Sai annabi Adam ɗin ya yi wannan yaban Allah da ambatansa da neman gafara, sai Allah ya gafarta masa, fataba alaihi. Daga nan kuma sai Allah yanke hukunci, qulna habitu minha ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ko a suratul Baqara. Shikenan sai suka sako, annabi Adam ya sako bayan ƙasa, sannan kuma ya sako ƙasa, nan ƙasa, bayan ƙasa ya ci gaba da aiwatar da rayuwarsa. Aka haifi Qabil, Da Habil su ma Allah ya jarabe su da wani nau'i na hasada ko? Qabil, ina ga Qabil shi ya kashe Habil ko? Ya rasa yadda zai yi da gawar ɗan uwansa, nadama ta shige shi, sai Allah fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin. To shi ma sai nadama, sai aka ba mu darasi a wannan kissar. To duk saboda mu ake wa gata, mu ake so mu hankalta, mu nutsu, mu karanci wannan wa'azin. An gane? To a taƙaice wannan shine yake cikin zancen halittar Annabi Adam. Sai abin da na faɗa a farko na kan cewa Allah ya halicce shi ba tare da uwa da uba ba, don ya kasance mu'jiza ne, ya nuna ma cewa in ya ga dama zai yi haka. An gane? Wannan abin da na faɗa shine kawai a cikin abin da malam ya faɗa, na taƙaita muku shi ne. Sai darasi na gaba shine aljannatu wan nar. Me ake nufi da aljannatu wan nar? Zancen aljanna da wuta. Aljanna da wuta Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su tun katinta. A yanzu hakan nan da muke suna nan. Kuma da akwai mala'iku wanda suke Allah ya halicce su don rura wannan wutar ta jahannama. Kamar yadda da akwai mala'ikun da Allah ya halicce su don kula da aljanna da kula da abubuwan da suke cikin aljanna, da kuma da kula da ƙofofin aljanna. Ɗaya daga cikin abin da na manta a cikin ayyukan mala'ika wanda na manta da zama faɗa ba shine cewa a kowace sama, sama guda bakwai ce ko? To kowace sama da akwai ƙofa da ake buɗewa idan an je za a shiga, kuma da akwai mala'iku wanda su ne suke gadin wannan ƙofar. Amma kar ka ce ya ƙofar take, a ina take, ya take, ba ruwanka, za ka yi imani da wannan. A hadithatul Isra wal Mi'raj, ai Annabi sallallahu alaihi ya ba da labari. To da akwai mala'iku masu wannan aikin. To haka kazalika a nan wuta da akwai mala'iku masu rura wuta kamar yadda na faɗa. To wuta tana nan a halicce, su ma ita ma aljanna tana nan a halicce. Tun mutum yana kabari za a fara nuna masa mazauninsa. Kuma Allah da adalcinsa a aljanna da wutar da ya halicce ka, duk wanda aka halicce shi ranar da zai fito duniya, tun ranar tun farkon kai da aka tsara za a halicce shi, Allah zai tanada masa masauki guda biyu, ɗaya a aljanna, ɗaya a wuta. An gane? To idan kai mutumin kirki ne, a kabarinka masaukinka na aljanna za a ta nuna ma, sai kai ta jin kana so kiyamar ta tashi ka shiga aljanna, sai kai ta samun nutsuwa da ni'ima a cikin kabari. Wasu suna nan wasu ba su yi imani da kabari ba, saboda su hankalinsu sai ya yarda da kabarin tukunna sannan za su yi imani da shi. Allahn da ya halicci hankalin nasu ya ce masa hankalin nasu ba shi da ikon da zai yadda da wannan abun, amma imani ake so a gurinsu. Shi yasa ma'anar imani shine za mu zo shine al-istislam wal inqiyad, ba kawai gaskatawa ba. To Allah ya shirye su. Amma ni ina mamaki a ce ma wai da akwai zancen kabari kai inkari. Kai ba zuwa kabarin nan ka taɓa yi ka hango ba, ka ga abun ba haka yake ba. Gaibu ne aka baka labari. To yaya za a ka karyata gaibu kai baka sani ba? Wacce hanya ce da kai ta sanin gaibu idan ba labarin ba? To kuma an baka ilimin ka ce kai baka yadda ba, wai saboda hankalinka bai karɓa ba. To dama ai hankalin naka ba zai taɓa karɓa ba, ya fi ƙarfin labarin, ya fi ƙarfin hankalin. To da akwai mutum a cikin kabari yake, in mutumin kirki ne za a rinka nuna masa abin nan mazauninsa aljanna wanda Allah ya tanada masa. In kuma ba mutumin kirki ba ne za a nuna masa mazauninsa a wuta. Shi yasa aka ce a mutanen Fir'auna aka ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga wannan in ka fahimta me yake dalili ne daga cikin Alkur'ani na cewa akwai azabul qabr. A ina ake musu? Kaga an ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga ba a zo azabar mai raɗaɗi mai tsananin ba ma kenan, sai ranar alkiyama. Ma'ana wannan azabar da suke sha a kabari fari ne, so mun taɓi ne kamar yadda ake cewa. Kaga A ina ne ake cewa annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya? A cikin kabari ne. Shi yasa wajhul istidlal da Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, menene sa'a? Yana daga cikin sunayen me? Alqiyama. Wa yawma taqumu sa'a adkhilu, umarnin kenan da ake bawa mala'ikun azaba, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To kaga wutar jahannama tana nan, mala'iku suna rura ta, wa'inda suke cikin kabari kowa da irin abin da yake gani, wani ni'ima yake gani, wani azaba yake gani. Kaga wannan magana ce akan aljannatu wan nar, amma ɓangare ne na al-imanu bil ba'th. An gane? To kaga wannan ya nuna ma cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara komai. Wutan nan da Allah ya rura ta, da akwai nau'i nau'i na azaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lokacin da ya hau sama, lokacin al-Isra wal Mi'raj, wanda akwai kuma lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna masa ya ba mu labari. Akwai lokacin da ya ce an nuna masa a wuta mutanen da ba komai a jikinsu sai pant. Ya tambaya aka ce su waye wannan, sai ya ce azzuna, wanda suka mutu suna zina ba su tuba ba. To wannan ita ce azabarsu. Ai ta kwara musu ruwan zafi, fatarsu tana sabulewa, daga su sai pant a jikinsu. Da akwai kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, Allah ma subhanahu wa ta'ala ya faɗa munafiqina innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. To da akwai abubuwa nau'i nau'i na azaba a cikin wutar jahannama. Kaga da akwai wayanda aka ce ana musu azaba duk yayin da fatar ta kusa ƙonewa, baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Saboda a jikin ɗan adam menene zai fi jin azaba idan yana ƙonewa? Fatarsa. To idan fatar ta kusa ƙarasa ƙonewa, sai a canja musu wata fatar sabuwa sai su ci gaba da ƙonewa. Me Allah ya ce? Liyadhuqul azab. Kaga shi yasa akwai gurare da yawa wanda Allah in yana wa'azi a cikin Alkur'ani, wa'azin Alkur'ani wanda yake zuwa bitarhib, za ka ji an ce azaban alima, azaban alima, ko kuma ka ji an ce ko a ce alima, ko a ce alimun, ko a ce liyazuqul azab, kamar wannan su ɗanɗana azaba. Duk za ka ga wannan yana daga cikin alfazul Qur'an da suke wasafta ita kanta nau'in azabar wutar. Ita kuma aljanna, sai Allah ya gaya mana ni'imomin da suke cikin aljanna. Allah kuma ya tsara ni'imar da take cikin aljanna, kowa an tsara masa ni'imar da ta dace da sakamakon da ya dace da aikin da ya. Da akwai babur Rayyan, ƙofar da masu azumi suke shiga aljanna ta ita. Ko? Da akwai ni'imar da aka tanada wa masu jihadi wanda suka mutu suna jihadi. Da akwai ni'imar da aka tanada wa da mutanen da suke sun fi kowa ibadar sallah. Da akwai ni'imar da aka tanadawa ga makaranta Alƙur'ani. Ba a ce mahaddata kawai ba, makaranta masu karatun Alƙur'ani su yi aiki da shi. Shine za a ce masa ranar kiyama iqra fatarqa, kai ta karatu har sai ka kai matakin ƙarshe na karatunka, sai Allah ya ajiye ka. Da akwai wanda suka kai ƙololuwa wajen na'im, su ne masu ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Kaga fil muqabil yan wuta kuma aka ce wujuhu yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Wujuhu yawma idhin nadira. Kun san menene an-nudur? Shine yanda fuska alamun ni'ima suke bayyana a fuska. An gane? Na kwanciyar hankali da ni'ima da nutsuwa da za ka ga ya bayyana a fuskar mutum. Ka yanzu ba kana gani a duniya ba, yanzu mutumin da yake misali wanda yake cikin ni'ima yake da wadata, fuskarsa in ya fito haka za a ganta ɗaya take da wanda yake yana cikin rana yana neman na kansa, aka ga da bambanci. To wannan shi ake nufi annudur. Na farko ita fuskar ga kyan da Allah ya ƙara mata saboda lokacin wahala ya ƙare.
Kaga Allah ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan an zo za a shiga aljanna, shekarun 'yan aljanna gabaki ɗaya na samarta za su koma, ba tsoho a aljanna. Shi yasa wata ya yi wata tsohuwa wasa, ya ganta sai ke ce mata ai tsofi ba sa shiga aljanna. Ta tsorata, sai ya bayyana wannan maganar, yake cewa abin da yake nufi shine lokacin da za a shiga aljanna to Allah, bismillah, Allah zai sa shekarun mutane duk su koma na samarta. Shi yasa matan aljanna mai ya Allah ya wasafta su kawa'iba atraba. Me ya kawa'iba atraba? Ita ce macen da ta cika duk wani abu da zai ja hankalin namiji. To haka suke. To ni'ima ce Allah ya tanadawa 'yan aljanna. To aljanna tana nan, wuta tana nan, abinda ake so shine ka yi imani da wannan, sannan ka bi karantarwar Allah, ka bi karantarwar manzon Allah, ka bi umarnin Allah, to sai ka zauna lafiya. Amma kar ka kawo zancen hankali cikin wannan zancen. Wuta tana nan, aljanna tana nan, kar ka ce a ina take, ta yaya, ya take, rami ne ko menene, duk wannan abun ka ajiye shi a gefe, saboda abin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka, ya fi ƙarfin tunaninka. Ilimi ne na gaibu aka baka don a yi ma ibtila'i. Daman ba a baka shi don ka kiyasta shi da hankalinka ba. Abin da ake so ka kiyasta shi da hankalinka an baka a rayuwar duniya. Ga misali nan, yanda kake zuwa duniya, Allah ya bada labarin yanda kake zuwa duniya. Duk yanda ka yi imani da ƙarfin hankali baka isa ka zo ka ce kai ba ta haka ka zo duniya ba. To Allah ne ya ga dama. Shi ma wannan ɗin da Allah ya ga dama ya sa shi a ilimin gaibu, da kowa sai dai a rinka ganin sa a duniya ba a san ya zo ba, ko baka isa ka karyata ba, ko ba haka ba? Allah ne ya ga dama. To meye dan an ɓoye wani abu na gaibu dan ai ma jarabawa ka ce kai dole sai ka ga wannan? Na buga misali jiya, na ce yanzu kai idan misali na nuna ma wannan biran, na ce gashi, ka ce wannan me, wannan biro ne, shi kenan yanzu wannan biron sai in ce da shi za a yi, sai a ce da shi za a yi ma ibtila'i. In baka yadda biro ba ne ka yi sabo, in kuma ka yadda biro ne kana da lada. Kaga wannan ai magana ce mara amfani. Da tun da ka gan shi da idan ka, ai ka san biro ne, ai baya buƙatar amma abin da yake buƙatar jarabawa, abin da baka gani da idan ka ba, abin da hankalinka zai kasa hango shi, to sai a ce kai imani da shi. Ba shi yasa aka ce liyabluwakum ayyukum, ko liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala shine wanda ya imani, wanda ya imani da irin wannan ma'arifar ta ghaibiyya. Shi yasa zaka ga a cikin aljanna da akwai ni'imomi daban-daban. Allah ya bamu labarin cewa da akwai anharun min asalin musaffa, da akwai anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Ba irin na duniya ba, in ya kwana ɗaya ya tsami, a'a, lam yataghayyar ta'amuhu. Da akwai anharun min khamrin ladhatin lisharibina, ko da yana daga cikin aljanna. Amma me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan aljanna? Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kaga an gaya ma cewa ka hango ma, ka tunano ma ya abin yake, ba zai taba zuwa a tunaninka ba. Haka Allah ya ga dama. Kuma wanda akwai wanda ya taba hangowa ya zo mu ji, babu, baka isa ba. Haka Allah ya sa tunaninka, matsayin tunaninka naka kenan da kake tunƙaho da hankali da hankali. To hankalin naka yana da matsaya, yana da daraja, yana da mataki, kuma bai isa ya wuce ba. Babu wani a duniya da zai zo ya ce shi hankalinsa ya fi na kowa, ya wuce. Duk abin da kake ji na zaka'i da hankali, da akwai mai shi a duniya, sai dai kila kai baka haɗu da shi ba. Amma ba wani wanda zai zo wai a duniya a ce shi kaɗai ne tar yake da wani nau'i na zaka'i da hankali wanda ya fi na kowa, babu shi. Duk tunanin mutane, in yau wannan ya fi ka wayo, to shi wanda ya fi ka wayon shi ma da akwai wanda ya fi shi wayo. In ma yana jin ya kai ƙarshe, to dole da akwai wanda ya yi daidai da shi a wayan, za su yi ta bugawa. Amma ba inda za a ce wai ga wani guda ɗaya ya fi kowa wayo, babu shi. To saboda haka Allah ya halicce mu gabaki ɗaya. Don haka dole abin da aka buƙata, aka nema a gurinmu, aka ba mu umarni, shine mai imani da wannan zancen na gaibi, babu zancen hankali. To wannan shine abin da ya danganci a aljannatu wannar. Yanzu kai tsaye za mu tafi al'iman. Al'iman kuma ina ga Mun yi magana da shi, mun yi magana a kansa a farkon muhadara ko? Saboda shi al'iman jigo ne, shine duk wannan abubuwan da muke ambata a ƙarƙashin al'iman suke. Al'iman in ka je lokacin za a ce ma at-tasdiq, amma ba iya gaskatawa shi kaɗai ba ne imani. Al'iman ma'anahu al'am alwasi, ma'anarsa mai faɗi shine tasdiq din, shine matakin farko na imani. Shi yasa a suratul Hujurat suka ce wa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. To in aka tambaye ka a nan, tunda suka ce amanna, me yasa aka ce qul lam tu'minu? Abinda ake nufi a nan shine imanin su bai cika ba, saboda suna matakin farko ne na imani, matakin gaskatawa, sun gaskata amma ba su aikata abin da zai nuna cewa sun yi imanin gaba ɗaya ba. An gane? Shi yasa aka ce qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ka gani, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, yayin da imanin zai shiga zukatanku. Yaushe ne? Lokacin da za ku miƙa wuya 100%. To wannan shine hakikanin imani. Shi yasa malamai suka ce in aka ce ma menene imani ka ce gaskatawa, ba daidai ba ne. Sai dai ka ce gaskatawar matakin farko ne na imani, kuma yana luzumi tare da gaskatawar miƙa wuya 100% akan abin da ya zo a cikin musulunci da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma hakan ma bai isa ba, za ka yi imani a zuciyarka, wannan aiki ne na zuciya, sannan sai bakinka ya furta, zuciyarka ta yadda, gaɓaɓuwanka sun gaskata. Shi yasa an samu mutane masu karkacewa, waɗansu suna nan wai su in dai akwai imani a zuciya to za ka yi saɓon da kaga dama ba zai yi tasiri ba, imani kawai a zuciya yake. Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya aikata wannan ko bai yi daidai ba. Inda haka ne kuwa, kaga da Abu Talib bai zama ɗan wuta ba, sau da ya yadda ya gaskata amma bai yi aiki ba. Dole sai ka yi aiki. Wasu yana musu ciwo, waya ce wai Abu Talib a bafa Annabi sallam ya kasance dan wuta, bai yi imani ba. Allah ne ya faɗa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne ya faɗa. Annabi Ibrahim babansa dan ina ne? Ba dan wuta ba ne. Annabi Nuhu alaihi salam ɗansa Kan'an, Annabi Nuhu ya ce masa ya zo, ya ƙi zuwa, ya ce qala inni awi ila jabalin ya'simuni min alma qala la asima al-yawma min amri Allah. Ba haka aka yi ba? Ɗansa ne na cikinsa. Annabi Lutu da matarsa ake haɗa baki ake aiwatar da abin da bai dace ba. So ba annabi ba ne shi kaɗai mutane na jikinsa wanda suka kasance sun ƙibinsa, mutanensa na jikinsa. Shi gara annabi mahaifinsa da ya haife shi, kaga ya rasu kafin ma ya zo, ba ya zancen wannan ba ko? Mahaifiyarsa da ta haife shi bai samu, ita ma ta rasu kafin ya zama annabi. Shi fa Annabi Ibrahim mahaifinsa ne wanda ya haife shi yake ta kiransa ya shiga addini, ya ƙibinsa. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati la ta'budu ash-shaytan. Ya abati, ya abati, gashi nan khitab na ladabi yana kiransa. To menene kuma dan an zo an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba a cikin annabawa yake ba? Ka gani? To shi yasa imani ba kawai a ce an yarda da zuciya ba aiki ba, ba kuma a ce an faɗa da baki ba ba aiki ba. Shi yasa wa'ancan da suka ce, aka ce musu qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, sun furta da baki ashhadu an la ilaha illallah, amma aiki bai zo ba. Sai aka ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, kun fara da kun yadda amma ba ku cika ba. Shine abin da ake nufi. To shi imani abin da ake so ma'anarsa a taƙaice shine ka miƙa wuya 100%. Wannan ita ce magana kawai. Kar ka kawo wani zancen hankali, ba shi da alaƙa da wani zancen sai hankalinka ya karɓa za ka imani, wannan ba shi ba ne zancen. Ai ubudiyya aka ce, ubudiyya bauta, ko ba haka ba ne? Yanzu kai a rayuwarka ta duniya lokacin da ake zancen bayi, yanzu shi bawa in kai ne ogansa, kai ba ma bayi ba, yanzu shugabanka a ofis in ya baka umarni, idan kana son zaman lafiya da shi, ba sai mai imani gaske ba ne zai iya fayyacewa in gaskiya ce yayi, in ba gaskiya ba ce kai yayi. Wani ina ruwansa da zancen gaskiya, ko ba haka ake ba? Ya aike ka ka je ka aikata, ka san ba daidai ba ne, kawai saboda oganka ne a ofis kana son abin duniya. Amma Allah ya ce ka yi imani, ka ce wa sai hankalinka ya karɓa.
Kaga ai babu kiyasi, kana gani ka san son duniya ne. Shi yasa shi ita ubudiyya ya ake yin ta shine ka miƙa wuya 100%. Duk abin da aka ce ma sami'na wa ata'na. Me yasa kai ka yadda da ubudiyya? Saboda ga abin da Allah ya jero na istihqaqinsa na ubudiyya, wanda ya jero na cancantarsa da abauta masa. To kuma kai ya za ka yi bayan duk ka yi imani da wayancan abubuwan na rububiyya, na asma'i wa sifat, sannan kuma a zo babin ibada ka ce kai ba haka ba, sai hankali ya shigo. An gane? Don haka shi yasa duk maganar da ake yawan nanatawa, imani miƙa wuya ne. Sami'na wa ata'na shine haƙiƙanin imani. Shi yasa malam kaga ya ce qaulun wa amalun ma'a i'tiqadihi bil jinan wa amalun bil jawarih wal arkan, wa huma siyani wa nizamani wa qarinani la nufarriqu bainahuma, la imana illa bi amal wa la amala illa bi iman. Yace ba a bambanta a tsakanin su, ba imani ba tare da aiki ba, ba aiki ba tare da imani ba. Wannan la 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 din me ake kiranta? Ba nahi ba ce, ka kusa, nafiya ce. Yawwa, tana kore ingancin imani ba tare da aiki ba, tana kore ingancin aiki ba tare da imani ba. An gane? Sannan sai abin da ba mu tattauna ba a kansa shine yanayin imani, yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil isyan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min.
ولا يسرق السارق.
Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Anan me ake nufi da mu'min? Ba wai ba shi da imani kwata-kwata ba, a'a, ghairu kamilil iman.
Na'am.
Saboda sha'awa ta rinjayi hankalinsa, sha'awar ta sa shi ya yi me? Ya aikata sabon Allah.
Na'am.
Mutane yawanci mu a Hausa aka ce sha'awa sai su tafi kawai sha'awa ta mu'amalar mace da namiji.
Na'am.
Ba ita kadai ba ce, sha'awa kala-kala ce. Da akwai sha'awa ta kwaɗayi, ko babu?
Mm.
Ta kwaɗayin cin abinci.
Gaskiya ne.
Mutum yanzu ya ji kawai yana so ya ci kaza, in ya ga kaza ɗin nan kaga yana haɗiyar yawu, zuciyarsa tana so.
Mm.
Wannan nau'i ne na sha'awa, ko babu?
Na'am. Akwai.
Da akwai nau'i na sha'awar shugabanci, kaga shi wani a rayuwarsa ba abin da yake so sai dai a girmama shi, a ce shi ne wani.
Mm. Mm.
In za ka je gaishe shi ma, in baka ce Alhaji wani ko baka ce ya wani ba, ba zai kula ka ba, kuma shi ba kowa ba ne.
Mm.
Wani shi kuma sha'awar mallakar dukiya, shi ba zai kashe kuɗin ba, amma shi kawai burinsa kullum a ce ya fi kowa. Burinsa kawai ya buɗe durowarsa ya ga ta cika da dala, shi kenan shi. To ita ma nau'i ne na sha'awa.
Mm. Na'am.
Da akwai kuma nau'i na sha'awa wanda yake kaman na sha'awar zalunci, na nuna ƙarfi, kafi ƙarfin mutum. Shi kuma sha'awarsa kenan kawai, shi sha'awarsa kullum ya ga ya doke wannan, wannan yana cikin wannan, kawai ya rinka ganin yana cutar da mutane. Duk nau'i ne na sha'awa. Masu sha'awar mulki ai suna neman mulki, ko masu sha'awar kuɗi suna neman sa.
Mm.
To duk nau'i ne na sha'awa, ba wai kawai sha'awa ita ce waccan ba. Shi yasa da aka kawo aka ce kar ka bari sha'awar ka ta rinjaye ka, saboda wannan kofofin na sha'awa su ne kofofin halakar da mutum, ko ba haka ba? Neman mulki zai sa ka rabu da addininka, ko mai sauƙin su shine na kwaɗayin cin abinci, in baka samu ba kana iya haƙura, ko ba haka ba? Wani kuma da akwai wanda baya iya haƙura sai ya tsallaka gidan wani ya sata, ko ba haka ba? Ana samu. To don haka wannan shine mataki ma mai sauƙi. Don haka wannan du suna babin sha'awa. To duk yayin da sha'awar ka bari sha'awa ta rinjaye ka, dole za ka aikata ba daidai ba. To menene yake gyara sha'awar, yake tsara ta? Shine ƙarfin imani. Ina za ka samu ƙarfin imani? A karantarwar Alƙur'ani da fahimtar hadisi. Shi yasa aka ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Me yasa? Saboda sha'awarsa ta rinjaye shi, sai imanin ya rauni. Shi yasa aka ce al-imanu yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil isyan. Haka kazalika daga cikin diladat akan cewa al-imanu yanqusu yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil isyan, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. A wata fassara sai aka ce al-mu'minu. Me ake nufi shi ma da wannan? Ma'ana mumini mai cikakken imani shine wanda harshensa ya zama mai tsarki, baya cin naman yan uwansa, baya annamimanci, baya shaidar zur, baya ƙarya. Shine Kaga wayancan shaidar zur, ƙarya, annamimanci, duk abubuwa ne wanda za su kai shi da ya cutar da ɗan uwansa musulmi. Shine min lisanihi. Wa yadihi kuma baya doke-doke, baya sace-sace, baya zalunci. To shine ya amsa sunan cikakken mumini. To duk wannan yana nuna cewa al-iman yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil isyan. Sannan da akwai kuma abin da yake tafiyar da al-iman bil kulliyya, shine abubuwan da za su ɗarsa a zuciyarka na shubaha wanda za su kai ka kai inkarin thawabit na shari'a. Kaga misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Lam yalbisu imanahum bi zulmin, me ake nufi da zulm a nan? Shirka. To kaga shirka ta hana su imanin, ta zare musu imanin gabaki ɗaya saboda sun yi shirka. To da akwai abubuwan da mutum yake aikata wanda suke zare masa imanin gabaki ɗaya. An gane? To don haka duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata a guje su. Sannan yana daga cikin babban abin da yake ƙara wa mutum imani ya samu tazkiyatun nafs, yawan karanta Alƙur'ani da fahimtar Alƙur'ani da kuma yawan ambatan Allah da fahimtar ma'anonin wannan zikirin da ake. Yana gyara zuciya gaske da gaske. Kalli irin littattafan Ibn al-Qayyim na irin su Ighathatul Lahfan min maka'id shaitan. In ka karanta shi za ga irin bayanin da ya yi akan madakhil na shaitan da akan kuma ya kawo ayoyin da suke gyara zuciya, wanda lalle dole in ka karanta za ka ji zuciyarka ta yi rauni. To wannan shi ake so a babin imani. Imanin shine zai zamanto shine haskenka a tafiya. Duk abin da za ka aikata ya zama imaninka shi zai kai ka ka aikata. Ko taimako za ka yi, za ka yi don Allah. Ko ka san mutumin da ya zo ka san ƙarya yake yi, kai neman lada kake yi. An gane? Duk abin da za ka yi, za ka yi don Allah. Imani ne zai sa. Sallarka da za ka yi, za ka yi ta don Allah. Azumi don Allah. Faɗakar da mutane don Allah. Ba don a ce ka sani ba, ba don a ce kai wane ba ne. A'a, don Allah, kana neman lada a gurin Allah. To duk abin da zai gyara ma rayuwa imani ne. Yanzu mu tafi babin yanda imani yake tsara mana rayuwa mu zauna lafiya, samun zaman lafiya ta hanyar imani. Idan kai imani da Allah, za ka yi me? Za ka yi aiki da abin da Allah ya baka umarni ka bi. Yanzu Allah kaga subhanahu wa ta'ala ya hana ka kashe ɗan uwanka musulmi. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan. To da akwai abin da ake ce ma ad-daruriyya, al-muhafazatu ala ad-daruriyat al-khams, wanda idan aka riƙe su, wannan su ne jigo na samun zaman lafiya a kowane society. To wayannan abubuwan imani shi yake sawa ku bi su. Shi yasa in imani yayi yawa a cikin society sai a samu zaman lafiya. Imaninka ne, ba wai kana jin tsoro don kar a yanke ma hukunci ba, saboda ka yi imani da karantarwar wannan ayar shi yasa ka riƙe. Ba za ka yi sata ba saboda Allah ya hana sata. Ba za ka abin nan, ba za ka zagi wani ba, balle a zo a yi rigima, saboda Allah ya hana zagi. Ba za ka keta mutuncin wani ba saboda Allah ya hana ka kalli matar wani ko kai wannan. Ba za ka ɓata sunan wani ba saboda Allah ya hana kar ka ɓata sunan wani. Su ne ake ce ma daruriyat al-khams, su ne al-muhafazatu ala ad-din, kiyaye addini, kiyaye hankali, saboda addinin ba zai samu ba sai da hankali. An gane? A kiyaye addini, kiyaye rai, saboda shi ne na farko, sannan sai kiyaye hankali, kaga uku kenan ko? Sai kiyaye dukiya, sai kiyaye mutunci. Wasu kuma suna sa dukiya a ƙarshe, kiyaye mutunci shine muqaddam. To wannan su ne abubuwa guda biyar wanda ake kiyaye su a cikin musulunci, wanda kuma su ne jigon zaman lafiya. To ba za su samu ba 100% sai da akwai imani. Imaninka shine zai hana ka. In kuma ba haka ba, ka hani saboda ƙarfin doka. Shine hanya biyu ne, ko ka hani saboda ƙarfin doka, afuwan, ko ka hani saboda ƙarfin doka, ko kuma ka hani saboda imani. To shi yasa duk society da imani ya yawa, ya fi shine majority a gurin mutane, sai ga suna da zaman lafiya. Kisa-kisai na sace-sace, na raping, na wannan, duk babu shi a wannan society, saboda mutane suna da imani. Su abin da suke bi, abin da Allah ya hana. Allah ya hana kar a yi, to shikenan ba za su yi ba. An gane?
Sannan wannan shine gaba na ƙarshe da za mu rufe. In na dawo, in Allah ya sa na dawo yau, za mu yi zancen as-sifat da an-nushur wal hisab. An gane? Sannan aka ce al-iman wal mu'minuna yatafadaluna. Ana ji? Ko amma dai zan tambaya, ina ga muna da wata period din kamar biyu ne da mu. Al-mu'minuna yatafadaluna wa bi salihil a'mal hum yatazayaduna wala yakhrujuna bidhunubi min al-iman. To yana da kyau mu fahimci wannan. Muminai ba daraja ɗaya suke a wajen imani ba, wani ya fi wani. Ba shi yasa Allah ya ce la yastawi min man anfaqa qabla al-fath wa qatal, ko wa kullu wa'ada Allahu al-husna. Dukkan su mutanen kirki ne, amma ba za a daidaita wanda kafin fathi kuma ya ba da dukiyarsa saboda jihadi, ba za a daidaita shi da wanda ya zo ya samu musuluncin a bagas ya shiga ba, saboda adalci na Allah. Ya ce la yastawi alqa'iduna min al-mu'min ghairu ulil darari wal mujah. Kaga a suratul an-nisa kenan, la yastawi, kaga babu daidaito da wayanda suke suna zaune da kuma wanda suka je jihadi, su ne alqa'iduna. To kaga duk wannan yana nuna cewa ashe da akwai mataki na imani, ba mataki ɗaya ba ne, wani ya fi wani, kuma za ka gani a aikinsa. Wani a shirye yake ya ba da dukiyarsa ga baki ɗaya fi sabilillah, wani yake a shirye yake ya ba da rabin dukiyarsa fi sabilillah, wani kuma a shirye yake ya taimaka fi sabilillah. An gane? To kaga matakin kowa na imani shi zai sa kaga irin gudunmawar da zai bawa addini. Da haka imani a zukatan mutane yana bambanta. Kuma malamai suka ce ya duk lokacin da mutum ya ƙara ilimi, imani yana ƙaruwa. Kuma in ka ƙara ibada, ka ƙara ɗa'a, imani yana ƙaruwa. Idan kuma shaiɗan ya ruɗe ka, sai imanin ya ragu. Amma kuma duk da haka imani baya fita bilkulliya saboda aikata zunubai. Duk girman zunubi, in dai ba shirka kai ba, to ba za a ce ka fita daga zunubi ba. In ko aka ce dan kayi wani babban zunubi ka bar shari'a, ai ba za ka fita daga musulunci ba. In ko aka ce dan kayi wani zunubi ka fita daga shari'a, to an shiga manhajul khawarij kenan, wanda suke kafirta mutane da manyan zunubai. Wanda ya sha giya ya kafirta, wanda ya zina ya kafirta, wanda ya sata ya kafirta, wanda ya wannan duk kafirai ne, kowa ma kafiri ne in dai za a zancen su, ko ba haka ba? Yan kaɗan ne musulmai. To kaga wannan ba daidai ba ne. In ko haka za a bi sahabbai ma da yawa kenan akwai kafirai, tunda da akwai wanda ya yi zina, da akwai wanda ya sha giya a cikin sahabbai, wani an yanke masa hukunci, ko da akwai wanda wannan duk kaga, da akwai wani wanda yake a cikin sahabbai yana yawan shan giya, ko mutumin kirki ne. Wata ran aka kawo shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani daga cikin sahabbai zai zage shi, ya ce kai baka jin kullum sai an zo an zane ka ka sha giya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbuhu fa innahu wallahi yuhibbu Allah wa rasulahu. An gane? Saboda haka wannan yana nuna ma cewa za ka iya zamantowa kana da imani, amma shaidan yana rinjayar ka, kana aikata waɗansu zunubai. To ba a ce dan mutum ya aikata zunubai ka hana shi musuluncin gabaki ɗaya ba. Shi yasa an kun tuna da wancan babun na kaddara, sai ka fahimci cewa ko da ka ga mutum a wannan halin, karkare na shi. Kila kana ganin sa yana aikata wannan zunuban, kila da akwai kuma abin da yake ibada ɓoyayya da daddare kai baka sani ba, tana goge masa wannan zunuban. An gane? To shi yasa ba mazahir ake kallo ba, wannan baka yanke wa mutum hukunci kai tsaye. Abubuwa Allah ne yake tsakaninsa da bawansa, shi kaɗai yake ya san tsakaninsa da bawansa. Shi yasa kaga Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalik. To malamai suka ce duna dhalik ɗin nan amma ce fi kulli nau'in min adh-dhunubi siwa shirk. Shirka ce kaɗai in ka mutu kana yin ta Allah ba zai gafarta ma ba, amma ma duna zalik duk wani zunubi Allah zai iya gafarta ma shi saboda rahamarsa. Saboda haka zunubi baya ƙwace wa mutum imaninsa. Me yake ƙwace wa mutum imaninsa shine shirka. An gane? Shi yasa aka ce a mutane ba kai tsaye suke ba wajen imani. Wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, kuma haka Allah ya tsara. Wala yukaffiruna bi rukubi kabiratan wala isyan wala nujibu li muhsinihim aljinan Ba'da man awjaba lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wala nashhadu ala musiihim bin nar. Yace mutane, kamar yadda na faɗa, dan sun aikata babban zunubi ba a kafirta su, ko dan sun yi wani sabo. Wala nujibu li muhsinihimul jinan, ba kuma ma yankewa mai ibada, mai kyautata ibada a cikinsu, mu yanke masa hukuncin cewa ya zama ɗan aljanna. Don haka yana da kyau a karantar da mutane na kuskure da ake yi, ka ga mutum a cikin sauƙi, mutane a cikin sauƙi don sun samu wani bawan Allah, ka jan ana zancen sai a ce a wannan ɗan aljanna kenan. To kuskure ne, an gane? Kuskure ne, saboda wannan tajawuzan ne ala Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne kaɗai ya sani, ya bar wa kansa sani ɗan aljanna ne ko ba ɗan aljanna ba. Amma zai iya kyau, yana da kyau a yi masa kyakkyawan zato. Kyakkyawan zato kuma baya yanke hukunci, ko ba haka ba? Sai dai ka kyautata zato, ka ce kana kyautata zaton wannan mutumin Allah ya sa ya zama ɗan aljanna. Ko da ka ga ya mutu a filin yaƙi yana jihadi, to kai baka san abin da yake tsakaninsa da Allah ba. Da akwai wani wanda ya shiga a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ya shiga yake ta yaƙi har aka kashe shi. Sahabbai sai suka ce huwa fil janna, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce huwa fil nar. Suka yi mamaki sahabbai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu lam yuqatil litakuna kalimatullahi hiya al-ulya bal qatala li yuqalu lahu shuja. Ya yi yaƙi ne dan a ce shi gwarzo ne, bai yi yaƙi dan a ce kalimatullahi hiya al-ulya ba. To sai aka ce finnar, kaga yayi riya kenan. Shi yasa yana daga cikin abu mai kyau da ya kamata a sani wannan zamanin da muke na hayaniya, duk da ba mu zo babun ba, ka je an zo wai mutum ya fito zanga-zanga, wani ya fito ya ce saboda kishin ƙasa ba saboda kishin addini ba, wani ya fito ya ce saboda kaza, wai ya mutu sai a kira shi a ce ya yi shahada. Wannan kuskure ne, an gane? Ko wanda suke ake cewa ake ganin su sun mutu a halin sun yi shahadar, ba a cewa sun yi shahada kai tsaye, sai dai a ce ana fatan a ce sun yi shahada, an gane? Don haka dukkan halin mutum a duniya ba ka yanke masa hukuncin da cewa ɗan aljanna ne. Kuma dukkan munin mutum, halin mutum a duniya ba ka yanke masa hukuncin cewa ɗan wuta ne, sai dai in kafiri ne. Ko da kafirin ne, kafin ya mutu da kafircin ba za ka yanke masa hukuncin cewa shi ɗan wuta ba ne, sai dai ka ce yana aikin 'yan wuta amma ba a sani ba. Ba gashi nan ya zo a hadisi ba, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli aljanna mene fayadkhuluha. Muka samu labarin mutumin nan da ya kashe mutum 99. Ya zo gurin wani malami ya tambaye shi, ya ce shi fa ya kashe mutum 99 yana so ya tuba. Malamin nan ya ce ai Allah ba zai karɓi tubansa ba, shi ma ya kashe shi ya cika 100. Kuma yana tafiya saboda abin ya dame shi ya tuban, a zuciyarsa ya tuba saboda ya yi nadama. Nema yake ya za a yi ya tuban ta hanya mai kyau, ta hanyar karantarwa mai kyau, an gane? To sai ya mutu a haka. Sai mala'iku suka zo kala biyu, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, suna saɓani a kansa. Wayannan suka ce mu za mu ɗauke shi, wannan suka ce mu za mu ɗauke shi. Sai mala'ikun rahama suka ce ai ya tabbata cewa ya musulunta, ya tuba kafin Allah ya ɗauki ransa. Shikenan. Shi yasa aka ce idan kana faɗan irin wannan, an zo fatawa an ce wane wane ya yi fasikanci, ya yi kafirci, ka ce kai wane Allah ba zai gafarta masa ba, wato wannan babban zunubi ne. Kai wannan maganar taka tafi girma da muni akan shi abin da ya aikata, saboda wannan shiga ne akan hurumin Allah. Shi yasa aka ce, shi yasa Allah subhanahu wataala wata ran da aka ji wani ya ce wani Allah ba zai gafarta masa ba, sai Allah ya ce man zallazi ya ta'alla ala Allah, wane ne yake saka bakinsa yake wa Allah katsalandan, kuma Allah ya ga dama ya gafarta masa.
لا تقول لي ما أفطرت.
انتهت المحاضرة؟
باقي 6 دقائق بس.
6 دقائق؟ طيب لا بأس. مو محاضرتين؟
أنت
سيادة الرئيس.
ستكون هنا إن شاء الله.
ألف؟ طيب.
To kaga shi yasa a babun imani ba a katsalandan. Ba ka ganin mutum dan kaga ya cika sabo ka yanke masa hukunci ka ce dan wuta ne. Ba ka ganin mutum dan kaga kana ganin sa a zahiri ya fi kowa hali mai kyau na gari ka yanke masa hukunci ka ce dan aljanna ne. Wannan yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da malam yake nufi da ya ce wala nujibu li muhsinihimul jinan ba'da man aujaba lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. So ayi man aujaba lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sahabbai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida su yan aljanna ne, da kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu shaida su yan aljanna ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya ce Muhammadur rasulullah wal ladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, zuwa ƙarshen a surar. Kaga duk wasafi ne akan sahabbai, dukkan su yan aljanna ne, kuma dukkan su Allah ya musu shaida da cewa su mutanen kirki ne. To wannan ka iya ka ce yan aljanna ne, amma wanda ba haka ba baka da ikon ka faɗa ka furta ka ce shi ɗan aljanna ne, ko kuma mai yin saɓo ka ce shi kawai ɗan wuta ne, ka yanke masa hukunci. Shine malam ya ce a ƙarshe wala nashhad ala musiihim bin nar, shine kar mu yi wa mai yawan sabo, mai yawan hali mara kirki mu masa shaida da wuta, mu yanke masa hukunci da cewa zai shiga wuta. Allah ya sa mu dace. To wannan ita ce magana ta ƙarshe abin da ya danganci zancen imani. To magana ta gaba ita ce zancen Alƙur'an, sai dai na ji ana cewa lokaci yayi. Idan har zan dawo muku to insha Allah za mu ci gaba da magana akan Alƙur'an da as-sifat. Na
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa da kai ni ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurdinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa marshi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimar su ga wannan institute da shirin ta yake girma. A dama da hauni dare rana suke hidimar su ta alfarma, akan sha'anin ilmantarwa sukan yi abin da ake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Dama hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukan al'umma don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi. Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa marshi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi akan tafarkin Rabbu amintacce. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abinda mutum duk zai bayar akan hidimar daga addini, to shi ya ci riba tun daga duniya gaba zai ba ƙaulani. Ta'ala za ya tsaya masa ko ina ya tsare masa ruɗani.
A dinga ganinsa yana haɓaka ya cimma abin da yake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu da kai nasa ya yi kiran ina mai bai Allah rance, Tabara ya dinga ruɓanya mar a daina ganinsa tsiyatacce. Tsaya ka ji ma wani albishiri ya zo a hadis ingantacce, biyo ni cikin baitin gaba zan baje maka shi ka ji ya kai ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Manzanmu ya ce a dukan asuba mala'iku biyu kan leƙo, kowanne guda a cikinsu Ubangiji Subhana yakan roƙo. Guda na cewa Allah wanda duk a kuɗinsa yakan danƙo, yayo sadaka ya Rabbi ka ƙara mai domai da yawa kima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Tsaya ka ji shi kwaɗayan roƙon ilahu yake a dukan rana, ya ce Allah duk mai maƙe dukiya ya hanawa addina, ya yi wa mutane rowa zuljalali mayar masa mummuna, ka sanya kuɗinsa su ɓalɓalce a gan shi da babu yana fama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
To don haka albishirinku mataimaka Islamu maza mata, kuna bisa hanya mai riba domin kuwa kun yi wa kai gata. Abinda kuke bayarwa zai ɗaga ku ku yi wa sa'arata. Abu Yasir na yi muku albishir kun tsere sa'a kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu ya sa muku albarka a duka abin da kukan bayar, ya yalwata ƙofofin samu ya zam duka sharri an juyar, ya ninka yawan ladan kusular darussan nan da sukan shiryar. Abu Yasir na alfahari da ku alaƙara da ɗin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Kiranmu ga duk mawadata kowane ya shigo ya taya shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka shirin fada faɗi mai girma. Hannu da yawa kan magance miya mara tsafta tsatsama. Nasiha ce a cikin baitin mawaƙin naku da bai gulma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau huɗubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Muna shaidawa al'umma ƙofar mu a buɗe ga mai hali, duk mai sha'awar dafawa shirin da baiwoyi na sako mali. Abin da ka bayar za a yi tattalinsa ya tura shirin ƙoli, gaba ɗaya sai mu yi tarayya a ladan mai tarin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
A nan muka sa aya Rahamanu ba mu rabo na tilin baiwa, ka yi mana alfarmar aza al'umma bisa hanya kyakkyawa.
Abu Yasir Institute, Allah saki ƙara zama fitilar kowa. Amerika, China da Rasha da Ghana, Indiya har da mutan Bama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai